A wani dare mai zafi, ko na ce a wani dare da ya hargitse mashigin ruwan Hormuz, makamai masu linzami sun tsaga gajimare, sannan jirage marasa matuka na ƙunar bakin wake da kuma jiragen yaƙi na ruwa sun baje kolinsu a cikin daren. A wannan dare ne aka yi barazanar shafe ƙasashe da masarautu baki ɗaya daga doron ƙasa. Sai dai tambaya shine, ta yaya haka ya faru, kuma ta yaya muka iso ga wani mataki na babu sani babu sabo a cikin 'yan sa'o'i kaɗan? Masu sauraro, bari mu koma baya kaɗan domin mu fahimci yadda al'amura a wannan dare mai tada hankali suka jefa duniya cikin zulumi. Lokacin da abin ya faru a tsakanin ƙarfe 2 ne zuwa ƙarfe 2:30 na dare, duhu ya lulluɓe mashigin ruwan Hormuz, wato mashigin da ya fi kowanne muhimmanci da kuma sarƙaƙiya a duniya. Wanda a cikin wannan tsit da shiru na yaudara ne Amurka da manyan jiragenta suka sulale ta cikin ruwa. Ƙasar Amurka ta ce jirgi ɗaya ne tak, yayin da Tehran kuma ta ce manyan jiragen dakon mai ne guda huɗu. Wanda waɗannan jirage ba wai wucewa kawai suka yi ba, a'a, sun yi yunƙurin sulalewa ne, inda suka kashe na'urorinsu na bayar da alƙibla kamar wanda ke tafiyar sanda a cikin gonar da aka binne bama-bamai. Sai dai amma dakarun juyin juyi halin musulunci na Iran suna nan a ankare. Na'urorin hangen nesa na Iran sun gano waɗannan yunƙuri cikin sauri. Nan da nan kuwa suka fara bayar da sanarwar gargaɗi ta cikin na'urorin rediyo akai-akai, amma shiru kake ji, dakarun Amurka sun ƙi juyawa baya. Wanda wannan shiru na Amurka shine ya hargitsa lamarin. Nan take aka fara harbe-harbe. Dakarun Iran sun yi harbin gargaɗi domin tilastawa waɗannan manyan jiragen ruwan tsayawa tare da juya akalarsu su koma inda suka fito. Wanda saƙon Iran ya zama a bayyane yake kai ka ce hasken rana. Babu wanda zai wuce ta wannan hanyar, mashigin ruwan Hormuz yana ƙarƙashin ikonmu ne. Kuma babu wani jirgin Amurka da zai wuce har sai an cimma yarjejeniyar da za ta gamsar da mu. Sai dai tambaya shine, menene dalilin wannan takalar faɗar a fili daga Iran? Masu sauraro, amsar ba daga Tehran take ba, daga Washington take. Ainihin abin da ya faru shine, 'yan sa'o'i kaɗan kafin wannan hatsaniya ta mashigin ruwan Hormuz, shugaban Amurka Donald Trump ya tsaya a gaban kyamarori yana huci, idanunsa suna kaɗawa sun yi jawur kai ka ce wanda ya sha giya. Dalili kuma shine wasu bayanan sirri ne da suka leƙo waje kan wata takardar fahimtar juna da Iran, wanda ke nuni da gudanar da haɗin gwiwa wajen kula da mashigin ruwan Hormuz tsakanin Iran da kuma masarautar Oman. Wanda wannan shawara ba kawai ɓata wa Trump ta yi ba, ta sa shi ya tunzura matuƙa a wani yanayi da ya bar 'yan jarida baki sake a maimakon ya caccaki Tehran kamar yadda ya saba. Sai Trump ya karkata alakarsa, inda ya yi barazana kai tsaye ga wata ƙasar Larabawa mai son zaman lafiya. Cewa ya yi ƙarara a wani jawabi da kowa sai da ya sake maimaita sauraronsa saboda rashin yadda: "Dole ne Oman ta nuna hali na gari, idan kuma ba haka ba za mu mata ruwan bama-bamai kamar yadda suka sani." Masu sauraro, kamar yadda kuka ji, barazanar ruwan bama-bamai ya yi kan ƙasar Oman muddin ba ta yi abin da ya ce ba. Trump ya yi fatali gaba ɗaya da duk wani yunƙuri na bawa Iran ko kuma Oman ikon tafiyar da mashigin, inda ya bayyana cewa Amurka ce kaɗai za ta ci gaba da kula da shi. Sannan ya zama wajibi a buɗe mashigin nan take. Bai tsaya a nan ba, ya juya ga mutumin da ke zaune a kusa da shi, wato Pete Hegseth, sakataren yaƙin Amurka, inda ya yi barazanar cewa jiragen yaƙi za su tashi su kai wa Iran hari muddin bata amince da sharuɗan Amurka ba, tare da mika sinadarin uranium ɗin nan nata mai yawan gaske. Wanda ya zama hulɗar diplomasiya tana ta ihu a ɗakin yayin da ake rura wutar yaƙi gadan-gadan. Waɗannan jawabi ba su tsaya a kan furuci kawai ba, zantuka sun rikide sun koma ruwan harsashai, yayin da barazana kuma ta zama makamai masu linzami. Martanin Amurka game da batun jiragen dakon man ya biyo baya cikin gaggawa nan take, inda aka harba wani makami daga makwabciyar ɗaya daga cikin ƙasashen da ke gefen Iran. Ya ratsa sararin samaniyar Iran ya kuma faɗa a wani fili kusa da filin jiragen sauka da tashin jiragen sama na Bandar Abbas. Wanda wannan ya zama wani mummunan saƙo ne daga Amurka na cewa muna nan kuma za mu iya harbo muku hari har cikin gidajenku. Sai dai Tehran, wanda ta ɗauki Bandar Abbas a matsayin wata gudumar da ba a wasa da ita, sam ba ta shiru ta bar wannan hari ya wuce ba. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya fitar da wata sanarwar gaggawa da ta girgiza sauran kafafen yaɗa labarai na duniya. Sanarwar ita ce dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun kai hari kan wani sansanin sojojin saman Amurka. Sun harba makamai masu linzami, sannan dakarun tsaron sararin samaniyar Kuwait sun shiga tashin hankali da ɗimuwa yayin da suke yunkurin kakkaɓo abubuwan da ke wucewa a sararin samaniyar yankin. Tehran ta ƙara zafafa lamarin, inda ta ci alwashin cewa duk wani sabon hari daga Amurka zai fuskanci kakkausan martani da zai fi na baya muni. A yanzu haka, masu sauraro, muna fuskantar wani yaƙin cacar baki ne wanda ya juya zuwa faɗan soji na gaba da gaba a cikin 'yan mintuna. Wanda bayan haka ba a wuce 'yan awanni ba, sai ga wani sabon labarin gaggawa wanda ya zama shine mafi haɗari a cikin daren. Labarin ya tabbatar da cewa yanzu fa an tsunduma dumu-dumu cikin badakalar ka dake ni na dake ka, wadda ba zai yiwu a shawo kanta ba. Wani babban jami'in Amurka ya fallasa wasu bayanan firgitarwa ga kafar yada labarai ta Axios da kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters. Iran ba ta tsaya kawai kan kai hari kan sansanonin Amurka kawai ba, a'a, ta turo jiragen mutuwa, wato jirage marasa matuka guda huɗu na ƙunar baƙin wake sun tashi kamar shaho suna neman abinci. Wanda burinsu shine su hallaka wani jirgin ruwan yaƙin Amurka da kuma jiragen kasuwancinta da aka killace a mashigin ruwan na Hormuz. Sojojin Amurka sun fita a hayyacinsu yayin da dakarun kariyar sararin samaniyarsu suka tashi haikan domin kakkaɓo waɗannan jirage marasa matuka a gab da za su haddasa gagarumar ɓarna. Sannan kuma Washington bata tsaya kawai a matsayin mai kare kanta ba. Nan take ta bayar da umarnin mayar da martani mai zafi domin nuna ƙarfi. Jiragen yaƙin Amurka suka sake kai hari cikin tsakiyar ƙasar Iran, inda suka tarwatsa wata cibiyar harba jirage marasa matuka a ƙasa tun ma kafin a kai ga tashinsu. Wanda yanzu haka da muke magana, kamfanin dillancin labarai na Fars na Iran ya sanar da aukuwar wasu munanan fashe-fashe da suka sake girgiza gabashin birnin Bandar Abbas. Gaba ɗaya sama ta koma ruwan wuta, ƙasa kuma tana ruruwa a tsakiyar wannan lugudan wuta da kukan jiragen yaƙi, tashin bama-bamai, yayin da duniya baki ɗaya ke cikin ɗarɗar saboda fargabar ɓallewar yaƙin duniya na uku. Sai dai masu sauraro, wani abin mamaki shine a daidai lokacin da wannan abin ke faruwa, sakataren harkokin wajen Amurka, wato Marco Rubio, babban ƙwararre kan harkokin diplomasiyar Amurka, yana can ƙasar Indiya yana ɗaukar kyawawan hotunan soyayya da matarsa. Tabbas, a cikin ƙasar Indiya, a gaban katafaren ginin nan na Taj Mahal, Rubio ya tsaya yana washe baki a gaban kyamara yayin wani yawon shaƙatawa da iyalansa. Lamarin da ya jefa 'yan Amurka masu rajin kare mutuncin Amurka cikin takaici. Amma babban abin takaicin bai tsaya a nan ba, ya sha wani mari a fannin diplomasiya daga inda bai tsammani ba. Ofishin jakadancin Iran da ke Hyderabad ya yi carab da waɗannan hotuna, sannan kuma ya mayar da shi wani gagarumin makami na farfaganda a wannan yaƙin. Sun wallafa hotunan tare da wani saƙon habaici inda suka ce da a ce Rubio yana karatun tarihi da san bai tsaya a nan ba. Dalili ko shine wannan makekin ginin na Taj Mahal, wanda ke ɗaya daga cikin manyan abubuwan al'ajabi na duniya da wannan minista na Amurka ya tsaya a gabansa cike da annushuwa, a gaskiya wata babbar shaida ce ta basira da kuma gwanintar asalin Farisawa, wato mutanen Iran. An gina shi ne domin karrama matar Sarki Shah Jahan, wato Mumtaz Mahal, wadda asalinta 'yar Farisa ce. Waɗanda kuma suka zana ginin injiniyoyi ne da masu zane daga ƙasar Iran, ciki har da shahararren nan wato Isa Shirazi. Kowanne dutsen ado da kuma kowanne lungu a wannan wurin shaida ce ta tsantsar fasahar mutanen Iran. Sakon da Iran ke aika wa Rubio da kuma Trump shine: shugabanku na can Washington yana ikirarin zai shafe tarihin ƙasarmu ta Iran baki ɗaya, sannan ya lalata al'adunmu, alhalin ministan harkokin wajensa yana can a tsaye a gaban ginin da yake nuna fasahar Iran yana washe baki saboda tsananin burgewa da wannan kyakkyawan aiki na asalin al'adar mutanen Iran da suka yi a ƙasar India. Kuma wannan ya zama wata babbar dama da mutane suka yi amfani da ita a shafukan sada zumunta domin keta mutuncin diplomasiyar Amurka da kuma yi mata izgili. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.